A jiya ne sojojin ƙasar Mali na FAMa da haɗin gwiwar AES suka kai wani hari a garin Tinzaouaten. Garin Tinzaouaten gari ne da yake da iyaka tsakanin Mali da ƙasar Alger. Gari ne wanda akwai mutane da dama wanda suke neman abinci, musamman 'yan ƙasar Nijar, Najeriya, Mali, Burkina Faso. Wannan harin da aka kai ya rutsa da mutane da dama 'yan ƙasar Nijar. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka gaya mana ra'ayinka a comment section. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon, wannan mutane ne da kuke gani, mutane ne wanda gwamnatin ƙasar Nijar ta turo motoci domin a ɗauke mutanenta da wannan hari ya ritsa da su a garin Tinzaouaten.
Barayi ne. Wannan kwamitin ban ma ita, ban manta da ita. Duk abin da aka je inda babu adalci, sai mun ɗebe su. A can cikin sonin.
Sun tara kashe mutane, an ja ɓoye abinci, muna kusan mutuwa.
Sojoji muke so! Sojoji muke so!
Wasu daga cikin 'yan Nijar ƙin wanda yaƙin ya ritsa da su suna kira ga gwamnatin CNSP ta taimaka ta hiddo su a cikin wannan halin da suke ciki. Suna kira zuwa ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, inda suke cewa ya taimaka ya turo motocin da za su ɗauke su daga halin da suke ciki, suna cikin mawuyacin hali. Dama waɗannan mutane an sha kiraye-kirayen irin wannan, amma ga shi za ku ji daga bakin wani bawan Allah wanda yaƙin ya ritsa da shi, inda yake kira ga gwamnatin CNSP ta taimaka ta turo motoci su kwashe su daga wannan wurin.
Kaya aka ɗiba matasa ya fi na miliyan 300. Iya mai ya fi tirela 3 abin da aka ɗiba. Iya mai kin kawai ya fi tirela 3. Banda masu fulawa, masu basmati shinkafa, masu indomi, masu magi dunkule, da waɗanda suka samu kuɗi dala da pound sterling. Duk ga su nan.
Ko ya gyara sai ya sauka.
Kalli can, can ya fi yawa.
Gudan Allah ka kawo kuɗin
Wai ka je ka ɗauko mana waya naka.
Batirin sola ne ba. 500 kenan ko miliyan 300. Ko ya gyara ya sauka.
Kai, ni ba gane, ni ba mu fito da kayan wani ba. Ni ga zan yi da su.
Me mutum zai da kayan wani dama?
Ka je muna nan gurin Ali.
Yawwa mai katifa.
To tsaya, me zan yi da kayan wani? Me zan yi da su to? Idan ɗauko wannan abin me zan yi? Kai. Wai ko
Sai dai wasu daga cikin 'yan Nijar ɗin da suka fahimci lamarin ba mai ƙarewa ba ne, suka yanke shawarar da su ɗauki kayansu su fita daga yankin da ake gudanar da wannan yaƙe-yaƙe. Kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon, za ku ji daga bakinsu inda suke cewa za su fita ne da gari da ƙafa za su tayya, inda aka sami yarjejeniya tsakanin mahukuntan ƙasar Algeria da mahukuntan ƙasar Nijar, inda suke cewa za su je cikin Sahara ne su tsaya. Idan lamarin ya lafa, gwamnatin ƙasar Nijar za ta turo motoci a ɗauke su. Kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon, suna ɗauke da kayansu domin gudun tsira da rayuwarsu. Sun ga lamarin dai ba mai ƙarewa ba ne, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon, inda suke magana suna cewa wayannan mutanen duka 'yan Nijar ne, inda suke tafiya domin tsira da rayuwarsu. Wannan abin dai Yana faruwa ne a can cikin yankin iyaka tsakanin ƙasar Alger da ƙasar Mali. Wannan lamarin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inda suke neman taimako daga ƙungiyar CNSP don ta taimaka musu ta fidda su a cikin wannan halin da suke ciki. Kamar yadda za ku gani cikin waɗannan suke cewa lalle an samu fahimtar juna tsakanin gwamnatin ƙasar Nijar da gwamnatin ƙasar Algeria, inda suke cewa za su je cikin Sahara ne.